Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abokai, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. So kamar kullum an ɗan samu opportunity ina yin video. In ya kasance wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ka danna mai alamar subscribe. Hakan zai baka damar kasancewa da ni saboda samun sabbin bidiyoyina idan na ɗaura. Yau abin da na kawo wanda zan yi magana a kai ko kuma wanda zan yi video a kai, hanya ne wanda za ka samu profit sosai da sosai da shi ta hanyar amfani da Binance da kuma Paxful. So yanzu mu je zuwa ga bidiyon ba tare da mun ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun shiga cikin Binance. So bayan mun shiga cikin Binance, za mu zo gefen P2P, peer to peer section, sai mu dawo da shi nan kan BTC, wato Bitcoin kenan. Sai mu saka amount a nan. So it depend da amount da kake amfani da shi. So amma yanzu zan ba mu misali ne da kaman 200,000. Kar ka tare wannan video saboda kar ka yi missing wani part na wannan video. Hakan zai iya sa ka yi asara. So bayan ka yi confirm kamar haka, nan za ka sayi BTC kenan. So kamar wannan price nashi yana da kyau. So za ka saya na 200,000 alal misali. So kun ga ga amount da za mu samu nan, 0.0117574 BTC. So za ka yi buy sannan ka saya. So bayan ka saya, ka yi making payment. Yanzu muna da mun saya kenan, dan abin da za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da saya ne da kuma sayarwa. So bayan ka saya, yanzu za mu je ga zuwa ga sayarwa. Wannan shine bayan ka saya wannan BTC ɗin, za ka turo shi daga wallet naka, za ka turo shi daga Binance naka, za ka turo shi zuwa Paxful. Yanzu bara in je nuna mana yadda za mu bayan mun turo shi zuwa Paxful. So kamar yadda kuke gani nan, idan ka zo nan wallet, ga alama ta receive. Idan ka taɓa wannan receive ɗin, sai ka zaɓi BTC kamar haka. So sai ka yi copy. Only send BTC token via Bitcoin network. In ka je ka turo ko Tron ko wani abu zuwa wannan wallet address ɗin, za ka yi asara. Iya Bitcoin kawai za ka turo. To sai ka danna wannan copy. Sai ka je sai ka yi withdraw daga Binance, ka turo shi zuwa nan. So bayan ka turo shi, sai ka dawo nan cikin market. Da ka dawo nan cikin market, so bayan ka dawo nan cikin market, za ka saka alama ta 200,000 a nan. So bayan ka saka 200,000 nan, za ka zaɓi Nigeria. Bayan ka zaɓi Nigeria, nan kuma any payment method ɗin nan za ka mai da shi bank transfer. So za ka ga 'yan bank transfer. So za ka ga 'yan bank transfer sun fito maka da yawa. Sai ka duba merchant. To abin kula dai a nan shine, idan kuka duba daga nan inda na yi circling, za ka ga nan hannu good, wato wanda suka yi review mai kyau, wanda suka ji daɗin kasuwanci da shi wannan Phantom Solution, mutum 30 ne. Wanda kuma ba su ji daɗin kasuwanci da shi ba, babu ko mutum ɗaya. So amma mutum 30 da suka yi iya kasuwanci da shi, so ba shi yake recommending shi merchant mai kyau bane. Sai mun samu at least wanda ya ɗan yi kasuwanci da yawa wanda zai taimaka yawa kamar wannan mutum 41, shi ma ba wani abun nan bane. So yauwa, ga wannan mai 51. To mutum 51, amma babu wanda kuma bai irin Bai ji daɗin kasuwanci da shi ba ko mutum ɗaya. So kun ga wannan merchant ne wanda za mu iya siyar mishi da kaya, sai mu taɓa kan shi kamar haka. So bayan mun taɓa kan shi kamar haka, zai loading. Network. So bayan ya loading, a nan za mu zo mu sayar mishi adadin Bitcoin ɗin da muka siyo a Binance. Remember, idan ka turo shi daga Binance zuwa nan, za a ɗauki charges ɗin 3,000, approximately a kuɗin Najeriya 3,000. So kaga kenan Bitcoin na value of 197,000 ne zai zo nan. Sun ɗauki 3,000 charges. So abun da zai zo wa zero point, bara mu duba. 0.01117. Sai mu ce one kawai, mu bar seven ɗin a matsayin shine charges za ka ɗauka. So as you can see, a nan abun da za mu yi receiving was 214,855. So kuma idan kun tuna, abin da muka yi amfani da shi was 200,000. So wannan shine capital namu kenan da muka saka. So sai mu cire 3,000 wanda charges ne wanda suka ɗauka. Ce 3,000. So sai mu zo nan, mu zo mu ce 214,855. Nan abun da muka kashe ne. No, za mu ce 214,855 minus wannan abun da muka sayar ne. Bayan mun sayar da kayan, abun da aka saya a gurinmu. So za mu zo mu cire nawa kuma muka kashe. So in ba ku manta ba, kayan da muka saya na 200,000 ne. Na 200,000 ne. So bayan nan kuma an caje mu 3,000. An caje mu 3,000 a hanya ta zuwa, wato charges kenan. So idan kuka duba, abin da ya saura was 14,855. Sannan za mu cire 3,000 da aka caje mu. To abin da ya saura kun ga 11,855 kenan, wanda shine riban da muka yi. Kuma wannan kaga kenan ma 1,000 ya ƙaru a price ɗin da na yi trading ɗazu. Dan ɗazu riban 10,000 yake bayarwa, yanzu kuma yana ba da 11,800, wanda duk inda ka yi so za ka iya yi ko da sau 10 ne a rana. Kaga wannan harka ne wanda zai ba da profit sosai. So idan ba ka yi joining group na ba na WhatsApp, na ƙara tunatarwa, akwai link a description na wannan video. Ka yi joining inda muke sake update kamin nan ma mu ɗaura shi a nan YouTube. Sannan idan a TikTok kake kallon wannan video, za ka iya min magana inda zan baka, ko kuma in ka duba bio na za ka ga link da kuma WhatsApp number nan da za ka iya min magana. Kada ka manta, wannan ya kasance zuwan ka na farko wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna notification button. Hakan zai baka dama idan mun sa sabbin shirye-shiryenmu a notifying naka. Na gode.